Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 14. Na ba shi haƙuri fa, gaskiya ba zan iya ba. To me a ciki? Ke fa kika ja komai, kuma ba akan abin da ya miki faɗa zaki bada haƙuri ba, akan abin da momi ta yi masa. Zan ga idan zai yiwu. Dan Allah ki min wannan alfarma. Tsakani da Allah ko kaɗan bana son na jiran Talba ya ɓaci. Mutumin ne yana son ki Laila, kin kasa ganewa ne. Kina raina yadda rayuwarsa take, yayin da mata da yawa suna can suna son sa a haka. Ki bi a hankali fa. Na ji, ta faɗa tana juya ido. Bata tsaya jiran abin da ƙawata ta za ta faɗa ba, ta yanke wayar, ta wurgar da ita a saman gadonta, sannan ta faɗi kwance. Talba. A lokacin da ya fita daga falon cikin motarsa ya nufa ya zauna, ba ƙaramin taɓa shi kalaman momi suka yi ba. Duk yadda ya so ya ga laifin kansa akan abin da ya wa Laila sai ya kasa. Zuciyarsa na taraya masa a daidai yake. Ya kai hannu ya ɗauki wayarsa ya kira Ali. Hello? Kana ina? Office, ya akai? Iskar da ke bakinsa ya busar, ya kashe wayar ya aje a gefensa, sannan yawa motar key ya reverse, ya danna horn. Dan kamin ya isa gate ɗin suka buɗe masa. Sai da ya fito ya ga motar Laila da ke waje har lokacin. Sai dai wannan karan an kulle ta, amma motar tana kunne. Sai ya danna horn har sau biyu, wanda hakan ya sa Bello police leƙowa ya nufo motar tasa da sauri. Sai ya sauke gilashin motar ya nuna masa motar Laila. Bello na ganin haka ya nufi motar, dan ya san abin da yake nufi ba sai ya masa magana ba. Sai ya nufi motar, Talba kuma ya hau titi. Tuki yake kamar wanda bai san inda zai je ba. Kaɗan kaɗan yake tafiya har isa asibitin FMC. Inda ya saba faka motarsa ya faka, ya fito yana jin kamar ya juya ya tafi gurin aikinsa. Sai dai ya san yana buƙatar wanda zai magana da shi. A duk lokacin da ya shiga wata damuwa, komai ƙanƙantarta, Ali yake fara fuskanta ya faɗa masa damuwar tasa, duk kuwa da kasancewar wani lokacin za su rabu ne a faɗa. Kai tsaye ofis ɗinsa ya nufa, kuma ya sa a Alin yana ciki, sai dai ofis ɗin ba shi kaɗai ba ne, tebur ne guda biyu, a ɗayan abokin aikinsa ne. Ko kallon gefen da abokin aikin Ali yake bai yi ba, ya nufi teburin da Ali yake zaune, ya zauna a kujerar baƙi. Ali na kallon abokin nasa ya fahimci akwai damuwa. Laila ce ko? Talba ya ɗago ya kalle shi, sai kuma ya juya ya kalli teburin abokin aikin nasa. Sai a lokacin ya kula da bai shigo ba. No, ya amsa masa cikin yanayin damuwa. Na san dai abu ne mai wahala yadda daɗi yake ji da kai ya ɓata maka rai. Sai dai idan wata damuwa ce ta dame shi, hakan za ta iya shafar ka. A jiya zuciya Talba ya sauke, sannan ya labarta Ali abin da ya faru. Ali ya kwanta a jikin kujera yana kallon Talba, duk kuwa da ya san kallo na daga cikin abubuwan da abokin nasa ya tsana. Momi dai ta fusata ne, kuma kai ke da laifi. Amma Ali ban yi dan ta ji haushi ba. Ba ina nufin bata ba Laila tarbiya ba, kawai bata fahimce ni ba ne. Yana faɗar haka ya miƙe tsaye na windon ofis ɗin. Kuma na ji babu daɗi. Na san ba ita ta haife ni ba, amma ban taɓa mata wani kallo daban ba na bayan uwa. Ita ta rene ni, a hannunta na tashi na girma. Kai ka ji zafin abin da ta faɗa maka balle ita? Yanzu dai ka manta da komai, ka ɗauka cewa kuskure ne irin wanda kowa yake yi. And seriously ba zan iya zama da Laila da irin wannan halin ba. Kai ma da za a bibiya za ta ce ba za ta iya zama da kai ba saboda halinka. Talba, ɗan adam duk tara yake bai cika goma ba. Kowa da ka gani yana da inda bai cika ba. Abin da zai fi kawai ka ɗauke idonka daga gare ta, musamman a yanzu da ka fahimci idan ka taɓa ta, ran momi yana ɓaci. Ka bi ta a yadda take sai a samu zaman lafiya. And ka koyi ba da haƙuri Talba. Ba za ka ragu ba. Mata rarrashi suke so. Yanzu duk wani abin da ya faru, idan ka koma gida ka yi kamar komai bai faru ba, ka samu Laila ka lallaɓa ta ka bata haƙuri. Ba a halicci wannan macen da Talba zai ba haƙuri ba. Ba a halicci macen da zan yi wa 'yan murya ina lallaɓa ta akan ta yi haƙuri ba, matuƙar tana ƙasa da ni. Ya kamata ka sauke wannan nauyin da ka ɗora kanka Talba. Life is very simple. Talba ya juya ya kalle shi. Ko? Sai Ali ya dariya domin ya san halin abokin nasa. Yanzu za ta iya ɓare masa su fara sai da hali. Yanzu dai forget about it. Akwai magana da nake son mu yi da kai. Talba ya juya ya ci gaba da kallon harabar asibitin da yadda mutane suke ta zirga-zirga. Sai dai hankalinsa da kunnensa suna gurin Ali. Akwai wata yarinya da aka kawo last week. Tana cikin mutanen da 'yan bindiga suka raunata. Yana tsaka da magana sai kuma ya shiru yana duba wata takarda da ke gabansa. To ta ina alakar ta shafe ni? Talba ya tambaya ba tare da ya jiyo ba. Jan Ali ya ɗauko wata magana da bai san inda za ta masa amfani ba. Murmushi Ali yana jinjina halin abokin nasa. Tana buƙatar taimako ne sosai gaskiya. Jiyowa Talba ya rungume da hannayensa yana kallon Ali.
Kai ina zuciyar taimakon taka ta tafi, ko baka taimako? Ali ya yi dariya. Talba, ka san irin taimakon da na mata kuwa? Tun da aka kawo su gwamnati bata sake waiwayar su ba. Babu wani tallafi da aka kawo musu. Mafi yawansu ‘yan uwa da iyaye ne suke ɗaukar nauyinsu. Sisin kwabo babu daga gwamnati, komai daga aljihunsu da na ‘yan uwansu yake zuwa. Wasu an sallame su, sai dai waɗanda alburushe ya shiga jikinsu ne kawai suke nan, suna nan suna ta jinya har yanzu. Ya haɗe yawun bakinsa sannan ya ci gaba. Amma yarinyar babu wani da ya taɓa zuwa neman ta. Babu wani da ya zo ya ce shi babanta ne ko yayanta ne. Komai da ake biya daga aljihuna yake fita. Na taimaka mata saboda ta bani tausayi sosai. Ganin Ali yana maganar babu alamar wasa a tare da shi, ya sa shi tambayar abin da yake son ji daga gare ta. Me ya same ta? Na farko dai ba ta iya tafiya, ba ta iya magana. Tun da aka kawo ta bata taɓa magana ba. Idan dare yayi sai na mata allurar bacci sannan take iya bacci. Kuma nayi nayi da ita ta yi magana ta ƙi. Babu wata alama da ta nuna yarinya tana magana. Idan ma kaga ta motsa, to na matso kusa da ita ne da allura. Sai ta fara kallon allurar tana hawaye. Sannan abin baƙin cikin shine sun yi mata fyaɗe, sun lalata ta, ko haihuwa iyaka kenan. Kusan a lokaci ɗaya komai da ke aiki a zuciya da jinin Talba ya tsaya cak na 'yan daƙiƙu. Kalmar fyaɗe wata irin babbar kalma ce mai razanarwa da muni a kunnuwan tsaftatattun mutane irin Talba. Shi ɗin namiji ne ba mace ba, amma ya tsani jin duk wani abu da ya shafi fyaɗe, balle kuma fyaɗen kansa. Bai taɓa ganin Aminatu ba, labarin wanzuwarta ma bai taɓa zuwa kunnensa ba, kamar yadda zuciyarsa da tunaninsa ba su taɓa hasaso masa irin rayuwarta ba. Wani abu daga cikin tausayinta ya kusanci zuciyarsa ya samu guri a kusa da ƙirjinsa ya zauna. Hankalinsa ya ƙara tashi sosai a lokacin da Ali yake faɗa masa halin da yarinyar take ciki. Ba na tsammanin kurma ce, domin idan na ce ke, za ta kalle ni, amma bayan haka ba ta yin komai. Na sha jera mata sunaye ina kiranta da su, amma bata taɓa min wata alama da zan gane sunanta ba. Kuma ƙafarta sun kumbura, wanda hakan ke nuni da ta yi tafiya da ta wuce kima, kuma ta taka abubuwa da yawa. Gaskiya yarinyar nan tana buƙatar taimako. Ta ina ya kamata na taimaka? Irin mutane kamar ta ya ce a ce gwamnati suna ɗaukar nauyin maganinta. Wallahi kuwa, ni ma abin da nake faɗa kenan, amma sai kaga an bar su kara zube, ba a kula da su. Yanzu dai tana buƙatar a duba lafiyar duka jikinta, a kula da ƙafafuwanta. Gaban nata dai yana samun sauƙi, sai dai da za ta samu wanda zai kula da ita da za ta fi samun sauƙi. Ali na kaiwa na ya miƙe tsaye. Zo mu je ka ganta. No, ba sai na ganta ba. Ka san akwai mutane sosai a gurin nan. Haba dai, irin wannan abubuwan suna ƙara mutane tsoron Allah. Allah kaɗai san halin da rayuwarta ta shiga. Ni ba abin da ya fi bani tsoro ma kamar rashin maganarta. Kuma gashi har yau babu wanda ya taɓa zuwa neman ta. Sannan ba ta kallon mutane. Idan zan shiga inda take har na yi abin da zan yi na gama na fita, ba za ta kalle ni ba. Sai dai idan na ɗauko allura. Sannan wani lokacin sai ka ga hawaye yana sauko a idanta. Idan ka aje mata abinci ba ta ci, yadda ka bar mata shi haka za ka dawo ka tarar da shi. Idan ka danƙa mata abu a hannu kuma ba ta riƙewa. Ya ake take rayuwa ba ta cin komai? Ta hanyar allurai da maganin da muke saka mata a drip. Talba ya limshe idanu ya buɗe. Mutanen nan suna ganin rayuwa. Farin cikin da suke so kaɗan ne, amma ya gagare su. A kashe su, a kwashe dukiyarsu a ƙona, kuma waɗanda aka raunata a bar su da ɗaukar nauyin kansu. Allah kaɗai san abin da aka yi mata ko ta gani. Wallahi, ai mu muna ganin abubuwa sosai. Ali ya nufi ƙofa, Talba ya bi bayansa. Sai suka fito tare suka jera zuwa gurin da aka aje marasa lafiya. Suna tafi Ali na masa hira wasu da aka kawo da yadda suka yi ta fama da su. Talba dai bai ce komai ba suka shiga female ward ɗin, suka doshi gado na 36 inda Aminatu take kwance. Ko da suka isa gun sun tara an ja mata labulen gurin da take. An rufe ta ko ina, ta yadda ba ta ganin kowa kuma kowa baya iya ganin ta. Ali ne ya fara ɗaga labulen ya shiga, sannan Talba ya shiga. Kwance suka same ta idanunta a rufe, hawaye na sakowa ta gefen idon. A zatansa babbar mace ce. Sai dai ganin ta yarinya mai ƙananan shekaru ya sa ji tausayinta ya ƙaru da kashi 30 cikin 100. Domin ya san fyaɗe na daga cikin abin da yake lalata rayuwar 'ya mace. Kuma yana daga cikin abin da mace ta fi tsana, balle kuma wannan da take ƙaramar yarinya. Ali ya sa hannu ya ɗauki safar hannun da ke gurin, ya saka a hannunsa, sannan ya taɓa kafaɗarta. Sai ta buɗe idanunta da suka yi ja, da alama ta daɗe tana hawayen. Ta sauke su akan Talba da ke kallon fuskarta cike da haiba da annuri. Shi ma kallonta yake ba yabo ba fallasa. Daga can cikin zuciyarsa cike yake da tausayinta. Sai dai jin kai da rayuwar da ya ɗaukar wa kansa ya saka ya kasa barin hakan ya bayyana a kyakkyawar fuskarsa. Da son samu ne a ware mata ɗaki ita kaɗai saboda halin da take ciki. Yanda za ta samu kulawa ta musamman, kuma tana buƙatar a mata gwaje-gwaje, tana ma buƙatar jini. Ali ya faɗa lokacin da ya kama hannunta yana taɓawa. Har lokacin Aminatu kallon Talba take.
Ji take kamar ta taɓa ganinsa a wani guri, sai dai bata san ko ina ba ne. Ji take kamar ta buɗe baki ta yi masa magana, sai dai ba ta da kuzarin yin hakan. Kamar yadda take jin jikinta bai da kuzarin riƙe ta, balle har hannunta ya damƙi wani abu. Tabbas yanzu kan ta tabbata kalamanta sun ƙare, kamar yadda take jin komai na rayuwarta a yanzu ya zama tarihi. Bata yarda ita ce dai wacce Aminatin da ke rayuwa a karkara tare da iyayenta da 'yan uwanta ba, ita ce wai a nan. Da a ce za ta iya buɗe zuciyarta, da sun yi arba da tarin baƙin ciki da duhun zuci, wanda idan suka karanta, wataƙila likitan zai tausaya mata, ya daina bata taimakon da yake bata na drip da allura, yanda za ta samu ta mutu ta huta, ita ma ta bi sauran 'yan uwanta da iyayenta. Har gobe tana jin ƙarar bindigar da aka kashe mahaifinta da mahaifiyarta a cikin kanta. Ta kasa manta yadda 'yan ta'addan nan suka riƙa yawo a jikinta lokacin da suke ƙoƙarin keta mata rigar mutunci. Idanuwanta sun ƙi su goge hoton fyaɗen da aka yi wa mahaifiyarta a gaban idonta. Wai shin me ya rage mata? Me yasa take a raye har yanzu? Ali ya kalli Talba da ke tsaye, sannan ya kalli Aminatun da ta kafe Talba da idanu. A zahiri shi take kallo, a baɗini kuma rayuwarta ta baya take hange a cikin idanuwan mutumin da take jin kamar ba a yau ta taɓa arba da shi ba. Har lokacin hawaye bai daina zuba a idanunta ba. Kallon mutane ba ɗabi'ar ta bace, ko dai ta san ka ne? Ali ya tambaya. Kallonsa kawai Talba ya ɗauke kai. Kin san shi ne? Bata ɗauke idonta daga kallon Talba da take ba, balle har ta kalli Ali ta amsa masa. Ali ya kalli Talba da ke kallonta shi ma har lokacin. Kai mata magana, wataƙila za ta amsa. A canza mata ɗaki idan kana ganin hakan ya dace. Idan ka yi list ɗin ko nawa za a kashe sai ka faɗa min. Shi ne abin da Talba ya faɗa, sannan ya sakarwa Aminatu murmushinsa mai tsada kaɗan, wanda ya fi kama da na yaƙi, ya juya ya fice daga ɗakin. Yana fita sai ta limshe idanunta kamar mai bacci. Sak rayuwar da take a gidansu ita da iyayenta da 'yan uwanta ya soma ƙawata a idonta da ke rufe. Ganin haka ya sa Ali ya juya ya fice wasu yana ƙoƙarin cire safar hannunsa. Baturiya. Bayan ta gama zazzagewa Alhaji Sula rashin mutunci, ta shiga ta yi wanka, ta shirya cikin farin les, sai aikin goga fuska ta foda take. Can kuma ta miƙe tsaye tana kallon kanta a madubi, sai ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidanta. Jiki na rawa ta aje sosan hoda da ke hannunta, ta fice daga ɗakin da sauri, ta je ta buɗe gidan domin ta san da zuwan Ramli. Rungume juna suka ita da Ramli, kowa na murna ganin ɗan uwansa, kamar waɗanda suka shekara ba su ga juna a ida ba. No, no, ba dai les ɗin nan zaki saka ba. A yanzu kin wuce saka irin waɗannan ƙananan kayan. Ramli ta faɗa tana yatsa na fuska. Ke mai tsada ne fa, yaya ta ce ta bani shi don mai kuɗi take aure. Baturiya kenan. Yanzu aikin wuce wata ta kwance ta baki ki ɗaura, sai dai ke ki kwance ki ba wata ta saka. Ga wata abaya nan na zo miki da ita, kamun mu fara zuwa siyayyan kayan tufafi masu tsada. Ta ƙara shi tana miƙa mata jakar da ke ɗauke da abayar. Wani irin tsalle Rafi'a ta dire tana murna. Amma wallahi kina da zuciya mai kyau, kamar kin san ina mararin abaya. Ta karɓa da sauri ta nufi cikin ɗakinta, Ramli kuma ta bi bayanta tana murmushi. A falo ta zauna sai da Rafi'a ta canzo tufafin jikinta daga les ɗin zuwa sabuwar abayar. Ita kanta ta yaba da yadda abayar ta yi mata kyau, kasancewar ta fara. Cikin zumuɗi ta nufo falo. Kai, Allah ya miki sura Baturiya, wallahi kina da kyau. Ramli ta faɗa tana kallanta. Wallahi za ki sha kuɗi. Manyan masu kuɗin nan suna son fararen mata masu ƙananan shekaru. Da gaske? Har sai na rantse miki ma? A ciki ma za ki samu wanda zai ce aurenki yake son yi. Kuma bai ce ba, idan kin gaya miki sai mu ba da sunansa kawai a kama mana shi. Dube ki fa ki gani, wallahi ke matar manya ce Baturiya. Baturiya ta sake murmushi tana jin wani irin daɗi, sannan ta koma ciki ta ɗauko jakarta da kuma ‘'yar ƙaramar wayarta da mukulli ta fito. Ina Sultan? Tun ɗazu na tura shi maƙota. Ai kin kyauta, domin yara akwai su da sa ido, zai iya faɗa babansa na zo. Suka yi dariya sannan suka fito daga falon, kamun suka fita daga gidan gaba ɗaya, Baturiya ta kulle gidan. Sannan suka nufi bakin titi inda motar Ramli take. Gidan gaba Baturiya ta shiga, Ramli kuma ta ja motar suka kama hanya. Suna tafi suna hira har suka shigo cikin gari. Gaban wani ƙaton shagon sayar da wayoyi Ramli ta faka motar. Kusan a tare suka fito ita da Baturiya. Tana ƙoƙarin rufe mota ta hango Alhaji Garba cikin mota yana waya. Ramli, bari na gaisa da mijin yayata, gashi can. Ba zai ce wani abu ba? Zan ce ke na rako ai. Ban sani ba ma ko zai bani wani abun, yana da alheri. Shikenan, bari na jira ki daga ciki. Kai ta ɗaga mata, sannan ta nufi gurin da yake tsaye a jikin motarsa yana waya. Ganin ta yasa ya hanzarin yanke wayar da yake, ya kalle ta yana murmushi. Baturiya, daga ina kike? Ai kai za a tambaya, na sani ko wata budurwar karako? Yayi dariya. Za ki bari ne? Aikin tare kowa. Ya gida, ya kowa, ina mijinki? Kowa lafiya kalau, ina anti? Lafiya kalau take. Me kika zo yi nan? Wallahi waya ta ce ta ɓata kwanan baya, shine na zo siyan ƙarama. Oh haka fa, yayarki ta faɗa min.
Allah ya mai da alkhairi. Ai da na san da zuwanki da na riƙo miki wani abu, gashi ba ni da enough kuɗi a motata. Alhaji na kenan. Ai kai babba ne. Kuna da kuɗi sai dai in ba ku niyya ba mu ba, tunda alherin zuwa zuwa ne. Sai ya sake yin dariya yana kallanta. Haka yayarki ta faɗa miki? A'a, yayata bata faɗa min komai ba. Haka dai na gani da idona. Sai ya buɗe motarsa yana dariya. Baturiya sarkin rigima. Ashe dai mijin naki yana fama. Kana dai fama zaka ce, ko ka bar wa wani ne? Yayi dariya mai sauti. Zan kaɗe ɗiyar mata irin ki zan kyautar? Na dai ara masa shan miya. Yanzu dai bari na siye bakin nan naki don kar ki je ki faɗa yare ki kin ganni a gurin sayan waya. Ya faɗa bayan ya zauna a cikin motar, sannan ya ciro bandar ɗin 'yan naira ɗari ɗari 10,000 ya miƙa mata. Gashi na rufe bakin nan kar yayarki ta ji. Murmushi ta ta karɓa, kar ka damu alhajin Allah. Ai ko mutum ka yanka a gabana, ka bani waɗannan, to ka rufe bakina babu wanda zai ji. Da gaske? Ashe za a siye ki da kuɗi. Ba wai za a siya ba, ana mayi ne. Ta faɗa tana wani irin kashe masa ido kamar wata tsohuwar karuwa. Binta da kallon da shi kaɗai ya san manufarsa yana murmushi yayi har ta shiga cikin gurin. A bakin ƙofa ta samu Ramla tana jiranta. Yayarki na da miji kamar wancan kike zaune a talauci? ‘Yan uwan yanzu ai babu ruwansu da son zumunci, idan sun samu daga su sai ‘ya'yansu. Shi yasa nake son ki gina kanki, ki yi naki arzikin. Wallahi kuwa, babu abin da yake burge ni kamar ƙaton gida da ƙatuwar mota da kayan sakawa da na ci masu kyau masu tsada. Wallahi ko hoto ake tura a group, za ki ga kowace shegiya da ƙaton falo. Haka nake ta ganin friends ɗina a gida masu kyau da sutura mai tsada. Ki duba ko ƴan uwana kowa tana aure mai rufin asiri, amma ni kullum a bushe, ko abin da za mu ci wani lokacin gagaran mu yake. Kar ki damu, kin warke yarinya. Ke dai ki goge kawai, ki iya daɗin baki da kwarkwasa da jan hankali. Haka suka ci gaba da nisa cikin shagon suna ta hira. An tsara shagon gwanin sha'awa, kamara ta ko'ina ga gilashi da hasken gulab kamar ba rana ba. Kana ganin gurin kasan na manyan mutane ne. A tare suka jera da Ramli suka nufi gurin da ake jera wayoyin Tecno. Ramli ce ta fara dubawa, sannan ita ma ta kai hannu za ta ɗauki wata, sai ta ji an riƙo hannun nata. Sauran kallon gefen ta da tsoro, sai ta yi arba da mutumin nan da ya rage mata hanya a wancan lokacin da ta sauka tasha daga Kano. Murmushi ta sakar masa kamar yadda shi ma yake mata murmushin, sai ta janye hannunta. Sarkin alƙawari. Ta watsa masa wani irin kallo irin na masoya. Dama na yi alƙawari? Baki ba, amma dai ai ya kamata ki ce min na isa gida lafiya ko? Da ya murmushi, shi ma murmushin yayi, ya gabatar mata da yarinyar da ke gefensa. Ku gaisa da ƙanwata, ya kamata ku san juna tun yanzu ai. Sannu, Baturiya ta faɗa, sai ita ma yarinyar da ke kama da saurayin ta maido mata. Yauwa sannu, suna na Salima. Ni kuma Rafi'a, amma an fi kirana da Baturiya. Ya, kin fi turawan kyau ai. Cewar saurayin, sai da suka yi dariya har shi. Me kika zo yi nan? Waya na zo siya, ka san wayata ta ɓata. Oh, haka ne. Amma kin san na so na koma gidan nan sai wata zuciya ta bani haƙuri? Ashe rabon za mu haɗu da ke a nan ne. Gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa. Wallahi tun da muka rabu nake ta marmarin ganinki, har Hajiya na ba labarinki. Ta yi murmushi, gashi yanzu ai mun haɗu. Katin da ka bani ne ya ɓata. Ayya, ya faɗa. Sai kuma ya kalli Ramla da ke duba wayoyi. Ko za ki bani aron ƙawar taki ne mu zagaya gurin masu iPhone? Eh, ba matsala, zan jira ki a mota. Ramla ta faɗa tana murmushi, sai Baturiya ta ɗaga mata kai. Ok. Bayan Ramla ta wuce ba ƙanwasa ki ɗin motar shi. Je ki jira ni a mota. Ok, sai an jima illo. Budurwar ta faɗa, sai duk suka yi dariya. Sannan ya nuna mata hanyar da za su bi su bullo gurin da aka jera iPhone. Fahad sunana, duk da dai biki tambaya ba. Ta kalle shi ta yi murmushi. Da kansa ya zaɓa mata iPhone mai kyau, sannan ya nufi wajen biya, ya miƙa ATM ɗinsa. Kamar an ce ta jiyo, tana jiwa ta yi arba da Nura tsaye gurin masu biyan kuɗi. Da alama wani ya rako. Suna haɗa ido ta yi saurin ɗauke kai, gaban ta ya shiga faɗuwa da mugun ƙarfi. Ta lallai an gamu. Wai Hausa suka ce idan kere na yawo, zabo na yawo. To, Rafi'a Allah ya fidda ke, dan dai ga Nura nan ya ganki. Allah sarki Talba, baya goya marayu, mai taimakon marasa ƙarfi. Abokan hira, kuna ganin iyaka taimakon da Talba zai ba Faruk kenan? Ko kuma iyaka taimakon da zai ba Aminatu kenan? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.